Haka zalika ta cikin labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce rashin kula da dabbobi a baya da gwamnatinsa ta yi kuskure ne, don haka ba za ta sake yin makamancinsa ba. A nan ma za ku ji cewa an ƙaddamar da wata sabuwar manhaja domin taimakawa ƙananan manoma da bunƙasa abinci mai ɗorewa a jihar Benue. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Fatima S. Doma ke tare da ku ta cikin labaran Himma na yau Asabar 26 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin cikakkun su. Amma kafin nan mu je ga cikakkun labaran, bari mu fara da rahoton hasashen masana yanayi tare da Ruƙayya Sani Abdullahi.
Celsius 33, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai ƙaru zuwa maki 10 a kowace sa'a. Haka kuma da misalin ƙarfe 7 na daren wannan rana, gajimaren ne zai mamaye sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 10 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani yanayin ya ci gaba a kan ma'aunin Celsius 25, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 10 a kowace sa'a. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma don yin amfani da sabbin dabarun noman zamani don gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Ruƙayya Sani Abdullahi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Ruƙayya Sani Abdullahi da hasashen masana yanayi. Manoman dawa a jihar Kano sun bayyana farin cikinsu da sabbin nau'in dawar da cibiyar binciken aikin gona ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta samar. A ci gaba da ƙoƙarin da take yi na ƙarfafawa da bunƙasa harkar noma a tsakanin manoman harkar karkarar, cibiya ta ce ta samar da sabbin nau'in dawa, gero, gyaɗa don inganta yanayin rayuwar ƙananan manoma. Manoman garin Badagawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun nuna farin cikinsu yayin da aka baje kolin sabuwar dawar. A cewar wani manomi, Alhaji Ɗanliti Dawanau, sabon irin da aka shuka a gonarsa a matsayin gwaji ta bashi mamaki. Tsarin da aka bi wajen baje kolin irin ya kasance mai gamsarwa. To a nan kuma wani masani kan harkokin kiwon tsuntsaye, Malam Kamaluddin Abdulwahab, ya ce samar da abincin dabbobi da tsuntsaye babbar hanya ce da za a samu ɗumbin riba da bunƙasa tattalin arziki. Malam Kamaluddin Abdulwahab ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da wakilinmu Sunusi Abdulrahman Ɗan Talata Fage. Yanzu kuma ga shi cikakken wannan ɗin.
Rago, saniya da kuma kaza bambanci ne a bayyane. Idan ka duba girman su ba iri ɗaya ba ne, hanyoyin cin abincin su ba iri ɗaya ba ne. Abincin wannan saniya, rago, kaza tana ci, amma abincin rago, saniya, kaza ba kowanne ne take ci ba. Kowanne na da matuƙar muhimmanci, na kajin da kuma na dabbobi, musamman a wannan lokaci babu wanda ba a samun riba daga gare shi. Saboda haka kowanne mutum zai iya ɗauka ya yi a matsayin hanyar neman abincinsa. Idan aka yi la'akari da yadda ƙarancin aiki ya yi yawa, mutane sun dogara da aikin gwamnati, to lallai mutane su shiga hankalinsu, su shiga taitayinsu, su koma wannan aiki da aka sani, noma da kiwo. Noma da kiwo in ka riƙe shi, in Allah ya yarda babu abin da ba zai maka ba.
Malam Kamaluddin Abdulwahab kenan, masani kan harkokin tsuntsaye a nan Kano.
A nan kuma an ƙaddamar da wata sabuwar manhaja ta wayar hannu da aka fi sani da Farmers Wallet domin taimakawa ƙananan manoma da kuma bunƙasa abinci mai ɗorewa a Makurdi, babban birnin jihar Benue. Da yake ƙaddamar da manhajar, babban jami'in gudanarwa Injiniya Valentine ya ce wannan manhajar za ta ba wa ƙananan manoma daman yin ajiyar kuɗi da yawa da kuma samun amintattun kayan aikin gona, tare da ba da damar samun lamuni, inshora, kasuwa, bayanai da dai sauransu. Ya ƙara da cewa jihar Benue na da albarkatun filayen noma wanda ke buƙatar sabbin abubuwa kamar manhajar da aka ƙaddamar, kuma ana sa ran tsarin zai magance ƙalubalen da ƙananan manoma ke fuskanta, kuma ana da yaƙinin cewa zai taimaka rawar gani a wajen buɗe hannun jarin manoma. Ya bayyana cewa an samar da manhajar ne bisa tsarin shugaban bankin raya ƙasar Afirka Dr. Akinwumi Adesina. Labaran na zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta intanet ko kuma shafukanmu na sada zumunta a irin su Facebook, TikTok, Instagram a Himma Radio TV 91.1 FM. Ku dakace mu. To masu sauraro, da fatan za a yi mana uzuri saboda kutsen na'ura. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. A nan za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce rashin kula da dabbobi a baya da gwamnatinsa ta yi kuskure ne da ba za ta sake maimaita makamancinsa ba. Da yake jawabi a lokacin da ya buɗe taron tattaunawa na kwanaki 2 kan sauye-sauyen kiwo a ɗakin taro na gidan gwamnati da ke Abuja, ya ce rashin kula da kiwon dabbobi da kuma dogaro da shigo da dabbobi daga ƙasashen waje kuskure ne. Ya yi alƙawarin samar da ingantaccen tsari don haɓaka ci gaban wannan fannin tare da sake fasalin fanni don samar da ayyukan yi da kuma jawo hannun jari a ƙasashen waje. Shugaba Tinubu ya yabawa gwamnatin shugaban ƙasa. Wato shugaba Tinubu ya yabawa kwamitin shugaban ƙasa na aiwatar da gyaran harkokin kiwon dabbobi ƙarƙashin jagorancin Farfesa Attahiru Jega bisa jajircewa na sake fasalin fannin kiwo. To a nan kuwa ta cikin rahoton namu za ku ji cewa kajin gida su ne asalin kaji da aka fi sani kuma aka fi sarrafawa. To cikakken rahoton dai yana bakin Sa'ad Nagudu, shi ya haɗa mana wannan rahoton, bara mu je daga gare shi domin jin yadda rahoton zai kasance.
Cewa wai ko sanyin ne yake jawo musu haka, alhali kuma a haƙiƙa ba hakan ba ne. Abin da yake jawo mutuwarsu hazo ne, domin da sanyi ne ake yin sa, shi ne kuma yake kwaso musu cututtuka, ba wai ainihin sanyin ba. Yanzu zamani ya zo da idan aka canza wa kajin Hausa tsarin kiwo, a killace su kamar yadda ake yi wa na gidan gona, aka rinƙa haɗa masu abinci haɗi na musamman, a ɓarza musu hatsin da suke ci maimakon ba su shi a ƙwayarsa da ake yi, za su yi saurin girma su kuma yi ƙiba fiye da irin tsarin da ake yi musu a Sannan 'ya'yan da za su ƙyanƙyashe za su fi rayuwa adadi mai yawa. Za ka iya kiwon kajin Hausa domin ci kamar broilers, za kuma ka iya yin kiwon su domin ƙwai kamar layers, za kuma ka iya kiwon su domin ƙwai da kuma ƙyanƙyasa. Kasuwancin kajin Hausa tsarin kiwo irin na kajin gidan gona akwai riba sosai, domin da akwai tsarin da za ka bi bayan watanni 6 za ka rinƙa fitar da su ka cike kuɗinka a cikin aljihu ko kuma asusunka. Da akwai hanyoyi biyu na haɓakar kajin Hausa waɗanda kowacce daga ciki za ta kawo riba mai yawa. Hanya ta farko ita ce kajin da kansu su rinƙa ƙyanƙyashe ƙwayayensu. Hanya ta biyu kuma injin ƙyanƙyasa ya rinƙa fitar maka da 'ya'yan kajin. A hanya ta farko akwai ɗan jinkirin samuwar ƙwayaye saboda kwanakin da kazar za ta rinƙa ɗauka na ƙyanƙyasa waɗanda sun kai sati 3. Hanya ta biyu kuwa da zarar kaza ta gama sakin ƙwayayenta komawa wurin zakara kawai za ta yi. Amma duk hanyoyin biyu in dai an bi dabarun kiwon da renonsu za su kawo riba. Za ka tanadi wurin kiwon kajinka kamar haka: son samu ya zamo kangaggen wuri ne kamar kango ko tsakar gidanka. Idan kango ne sai ka yi musu keji a wani ɓangaren na kangon, amma zai fi kyau a yi shi ragar tasa tana kallon kudu da arewa. Kada kuma a jingina ɓangaren kudun ko arewar a jikin bango domin iska ta rinƙa samun damar shiga da fita. Bangon kejin kuma ya kasance tsakanin gabas da yamma saboda ba a so rana idan ta fito ko za ta faɗi ta rinƙa shiga cikin kejin. Sai kuma ka bar wadataccen fili daga wajen kejin ta yadda kajin za su rinƙa fitowa filin su rinƙa yin yawon su na kiwo. Idan kuma baka da wadatar filin da za su rinƙa watayawa sosai, sai ka saba musu da rayuwar cikin keji, ka kawwame su babu barin su suna yawon ɗauko magana. Cikin kejin kajin naka ka tanadar wa kajin inda za su rinƙa saka ƙwai. A yanayin yadda kaza za ta rinƙa jin cewa ta samu kaɗaici za ta iya adana ƙwanta a cikin aminci. Ƙarshen rahoton kenan, Sa'ad Mustapha Suleiman SD na Gudu, labaran Himma.
To madalla, an gaishe da Sa'ad SD na Gudu da wannan rahoton. Za ku ji a nan kuma ƙungiyar manoman koko ta Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki sun sha alwashin tabbatar da bin ƙa'idojin sare itatuwa a Najeriya. Sun kuma jaddada buƙatar tallafawa matasa a harkar noman koko da sarrafa shi ta hanyar bunƙasa harkokin kasuwanci mai ɗorewa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Adeyola ya bayyana hakan ga manema labarai yayin bikin ƙasa karo na uku da aka gudanar a Calabar, babban birnin jihar Cross River. Ya ce manoman koko na kokawa da yadda ake noman zamani da ƙarancin samar da ingantattun shuke-shuke da rashin wadatattun ababen more rayuwa da rashin isasshun jari a fannin fasaha da ƙere-ƙere. A karon farko yawan hatsin da ƙasar China za ta samar zai kai ton miliyan 700 a bana. Mataimakin ministan kula da aikin gona da ƙauyuka Zhen ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ofishin yaɗa labarai na ƙasar China. Ya ce a cewarsa yanzu an kammala aikin girbin shinkafa karo na farko, kuma yawan hatsi da aka girbe a lokacin kaka ya kai kashi 82.5, abin da ya bayyana armashin girbin da aka yi a bana. Yawan hatsin da ƙasar China ta girbe ya kai fiye da ton miliyan 650 cikin shekaru 9 a jere, inda aka yi ƙiyasin cewa shi ne karon farko da adadin zai kai ton miliyan 700. To masu sauraro, da haka kuma labaran Himma na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa manoman dawa a jihar Kano sun bayyana farin cikinsu da sabbin nau'in dawa da cibiyar binciken aikin gona ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta samar. Haka zalika kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce rashin kula da dabbobi a baya da gwamnatinsa ta yi kuskure ne, don haka ba za ta sake yin makamancinsa ba. Daga ƙarshe kun ji cewa an ƙaddamar da wata sabuwar manhaja domin taimakawa ƙananan manoma da bunƙasa abinci mai ɗorewa a jihar Benue.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, musamman Ummul Khaira Abubakar Ungogo da Sunusi Ɗan Talata Fage da ya sada ni da ku a fage, wato a fejikanmu na dandalin sada zumunta. Sunana Fatima S. Doma da na karanto nake cewa da ku ku kasance da misalin ƙarfe 5 domin jin sahihai kuma ingantattun labarai cikin harshen Turanci.